Mali bai mallake shi ba.
Farfesa, me wannan ke nuna kenan?
Wannan ya nuna dangantakan Mali da Faranshi akwai lauje cikin naɗi, wanda baya ba da dama wannan dangantaka ta ci gaba yadda take yanzu. Sa'annan dole sai Mali ta sake hulɗa da Faranshi ko kuma ta wani sabon abokin hulɗa wanda zai kama mata ta kare ƙasarta daga 'yan ta'adda.
Ana iya cewa matsalar ƙasar Libya ta yi tasiri kan matsalolin da Mali ke fuskanta yanzu.
Matsalar Libi da ta Najeriya sun taka rawa sosai cikin halin da Mali take yanzu. Babu kwanciyar hankali, babu ayyukan da ake so, mulki baya tahiya. Wannan na nuna dangantakar da ake da Faranshi. Ba da Mali ba kawai, da sauran ƙasashen Sahel da ma sauran ƙasashen Afirka. Sai an sake diba ta, saboda yaudara ta yi yawa, wulaƙanci ya yawa, tashin hankali ya yawa.
Kamar ƙasar Faransa ta gaza yin takaddama da 'yan tawaye a Mali da ma sauran ƙasashen Afirka. Ko me ke faruwa ne?
Ba wanda zai iya ganewa ya ce Horanshi ta gaza cin ƙarfin 'yan tawayen ta. Ai ƙasa ta ana ta ta'addanci da ya amma ta mallake shi yau da shekara 10. Amma na Mali da na ƙasashen Afirka akwai lauje cikin naɗi. Ba ta mallake shi ba, taimaka aka mallake shi ba. Akwai wasu ƙasashe wanda za su taimaka a mallake shi, sai a sake hulɗa a gani, saboda abu ya ƙi ci ya ƙi canyewa, ba a tsaya ga hulɗa guda na gindin dugo yau fiye da shekara 60 babu ci gaba.
Farfesa Ado Muhammad, masanin tarihi kuma shugaban jami'ar birnin Tawa na jamhuriyar Nijar. To daga Malin sai kuma makwabciyar ta Nijar, inda kungiyoyi ne suka fara martani kan manufofin siyasar ƙasar. Suna masu ganin gwamnati ta bayyana abubuwa masu kyau, sai dai fatan sa aiwatar da su kamar yadda aka bayyana gaban 'yan majalisar dokokin. Daga mai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Bayan da majalisar dokokin ƙasar ta amince da manufofin siyasar gwamnatin na shekara 5 masu zuwa ne, ƙungiyoyin kwadago da na fararen hula da suka ce sun bi sau da kafa sun kuma saurari Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou da kunnen basira suka fara bayyana ra'ayoyinsu game da manufofin. A cewar haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago ta USTN ta bakin sakataren ta zaman Allah Muhammadu, sun ji hwaɗi saura kuma su gani.
Za mu sa ido mu gani, mu bi sau da ƙafa abubuwan da aka faɗi suna da mahimmanci, kamar in ya kasance wajen tsaro, wajen kiwon lafiya, wajen fannin lakwal da kuma kasuwanci, duka dai abubuwa ne waɗanda muke son an Allah ya tabbatar da su, muna tsammanin za mu shi daɗi. Abin da muke so a sa himma gare shi, a ba da ƙarfi, na ɗaya dai cin hanci da rashawa. Wannan abu ne wanda ya kasance wani kansa ne ga ƙasarmu. An ba an tashi tsaye ba, ba za a samu abubuwan duka su tahi yadda ake so ba, in dai wannan abin ba a yaƙe shi ba.
Sai da a cewar shugaban ƙungiyar Reja gungun 'yan jarida da ke aiki fannin ruwa da tsafta Usman Dambaji, cikin waɗannan manufofi na gwamnati ba ruwa da tsafta.
Ruwa da tsafta su ne cibiyar ci gaba. Idan babu ruwa babu tsafta, to wallahi babu ci gaba. Bai yiwuwa ƙasa an bata iya ba talaka ruwa ya sha, to wallahi ba iya ba talaka komi. Tunda mun gani an baka da ruwan sha zaka faɗi rashin lahiya, an ka faɗi rashin lahiya baka zuwa gurin aiki, an baka zuwa gurin aiki talauci ya kama ka, kenan babu economic, babu ci gaba. To shine muke nema gwamnati komo baya ya sake salo a maido ruwa ya tsafta kamar cikin sahu na sahu abin da za a yaƙi da shi. Yau ko yaƙi ake yi da harkar 'yan ta'adda, inda babu ruwa 'yan ta'adda sun yi zama a ciki. Kusa shi ne wanda babu wani ci gaba a cikin jihohin wannan.
Ko da yake Dambaji Son Allah na ƙungiyar ruwa da ke fafutukar kare dimokuraɗiyya na ganin ya kamata gwamnatin ta saurari masu adawa don sun yi.